Barka da zuwa taskar makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da dawowa. A baya mun tsaya ne kamar haka. Yana daɗa matsawa, a lokaci guda yana daɗa shan nono. Ware ƙafarta ta shiga yi tana gurnani alamun tana so Hajiya Babba ta shige ta ciki. Kannewa yayi. Yanzu kuma za mu ɗora kamar haka.
Namijin kishi.
Shiru na yi, ina hango wata yarinya ajin ƙarshe, ta yi matuƙar kyau, tamkar baturiya cikin kaya baƙaƙe half-neck, ya matse ta sosai, wanda tana ƙoƙarin motsawa na san zai iya kecewa. Sannan da za ta yi tsugunno kana iya hango pant ɗinta na ciki. Ta hau arniyar takalmi baƙaƙe masu tsinin gaske, ta ɗaura wa fuskarta kafcecen dabarau, bakinta ya ɗauki sheƙin jan baki. Da gani dai ka san ba baturiya ba ce, amma Allah ya zuba mata kyau sosai, sai dai ko ta zama ruwa biyu ko kuma gogaggun 'yan Afirkan nan. Ɗan ƙara saurin tafiyar tata ta yi kaɗan zuwa gabansu, duk da tafiyar yinsa take yi in a slow motion kamar catwalking. Ko ina na jikinta na lallanƙwahewa. 'Yan madaidaitan hips ɗinta kuma na jujjuyawa suna daɗa fitowa. A hanzarce ta janye Veronica gefe, sannan ta kewayo gaban Mubarak. Sai da ta zare gilashin fuskarta kafin ta bisa da kallon up and down. To fa malam, idonka kenan? Tambaya ta yi masa cikin sigar rainin wayo kafin ta ci gaba da farfari da idanuwa. Si ba na hana ka hulɗa da waɗannan ƙananan karuwan ba? Haba, kamata babbar yarinya celebrity da kowa ya sanna a ƙasar nan, kana dating ɗina, bai kamata ba kana haɗa jikinka da waɗannan najasar. Ai sai ka sa su ɓata min kariya. Oya mu je mu. Ta faɗa tare da miƙa masa hannu. Kallon ta yi kafin ya limshe ido, tare da zuro harshe waje yana tanɗe leɓen ƙasan bakinsa. Yana kisima abubuwa da dama a cikin ransa. Yana mugun ɗagawa Janan ƙafa albarkacin daɗinta. Yanda yake a matsan nan ya san yau zai kwashi gara. Wanda ya san ba don ya haɗa plane da Veronica ba da ba abin da zai sa ta bashi jikinta yau. Sai dai yayi ta magiya kafin ta lasa masa daɗi kaɗan bai ƙoshi ba. Sosa kwantaccen gashin gefen kuncinsa yayi kafin ya ɗan sakar mata murmushi saman leɓe. Sai da ya yi rolling ɗin idanuwansa irin na gogaggun 'yan duniyan nan, wanda hakan ya riga da ya zamar masa jiki, kafin ya miƙe tsaye. Da sauri ta matso ta kamo ƙugunsa. Ƙafafuwansu na sarƙuwa cikin juna suka ɗauki hanyar da zai kai su inda ya sauka. A daddafa suka isa ɗakin hotel ɗin da ya sauka. Yana kulle ƙofa ya ɗaga ta cak ya tilla ta kan gado. Wayannan shirga-shirgan nonuwan nata da suke tsole masa ido kullum su ya fara kamowa ta cikin riga ya fara murzawa. A nutse ta gyara zaman gashin kanta wanda aka haɗa shi da attachment aka ɗinka. Ta watsa shi baya. Ta fara fidda botulan gaban rigar. Shi kam gauron numfashi ya saki kafin ya damƙi ɗaya da hannunsa, ɗayan kuma ya saita bakinsa a ɗan kan ƙaramin nononta ya fara lasa uwa maye. Sai da ya ga sun yi carko-carko alamun sun fara jin taɓi kafin ya fara tsotsar su yana gaggatsa musu tattausan cizo. Nishi take fitarwa a dake irin a dole ita ne class ɗin nan. Ci gaba da motsa su yake yi yana luguguyta su, yana daɗa tsotsewa tare da lashe illahirin fatar nonon. A hankali ya fara gangara hannunsa zuwa fatar cikinta har gurin ƙugunta. Riƙe hannunsa ta yi alamar a'a. Bai damu ba ya ci gaba da luguguyta nonon. Yana shan su kamar ya samu nonon uwarsa. Sai da dan kanta ta fara fiddo zazzafan nishi kafin ya samu ya turbisa hannunsa a kanta. Yana sosa tsakiyar gashinta yana daɗa tsotse nonon. Shh! Baby. Hannunsa ya biya gangaro da shi wajen ɗuwawunta ya fara matsawa. Suna nutsewa kamar a tafa. Yana daɗa matsawa a lokaci guda yana daɗa shan nono. Ware ƙafarta ta shiga yi tana gurnani alamun tana so Hajiya Babba ta shige ta ciki. Kanyewa ya ci gaba da jujjuya ta yana tsotse ko ina na ilahirin jikinta. Cafkan hannunsa ta yi tana mannawa a kan farjinta alamar ya ƙaiƙaya mata. Ai kuwa da sauri ya hau jujjuya yatsarsa ciki yana mulmula 'yar tsagarta tare da murzawa. Da hankali ya sauko yana ƙarewa lafiyayyen gindinta kallo kafin ya sa hannunsa duk biyun ya buɗe labia minoran sosai. Kan 'yar tsagun ta fito sosai, kurmi ya kafa kansa a kai ya fara zuƙa yana gagarar yawu ta gefen baki.
Taraf ya cire kansa yana tuna alƙawarin da ya yi wa kansa. Ban shan ruwan farjin kowa sai na matata wacce ta kai min mutuncinta ɗakina. Janye kansa yayi ya ci gaba da cinta da yatsa. Ta susuce sosai, tuni ta soma shesheƙan kuka. Gentle, ka sa min tsuliyata don Allah. Wayyo, ash. Sa hannunsa yayi ya fiddo sandar girmansa da ke huci. Ta yi ƙarfi, ga wasu jijiyoyi da suka yi raɗa-raɗa a jiki, sai tsartuwar ruwa take yi. Shammatar ta kurum yayi, sai ji ta yi cuf. An nutsa mata kafcecen buransa a cikin durinta. Daga nan ya fara gwara mata tostin. A nitse idan ya yi sai ya fiddo da gindin waje, sai ta sakankance sai ya ƙara nutsawa. Ban tursasa ki ki karanta littafin nan ba, in kuma kin karanta ko me kika gani is your own. Gurnani ya soma yi, yana daɗa tostarin ɗin Hajiya Babba a cikinta. Da hankula ya ɗago ƙafafuwanta duk biyun ya ɗaga sama ya lanƙwashe su, ita kuma ta sa hannu ta riƙo su. Bayan ta ɗaga su sama ne, shi kuma ya gurfana gwiwoyinsa a ƙasa ya ci gaba da zabga mata gwatso tsulu tsulu tsul. Hannunsa dai yana kan nonon tana daɗa taɓo mata majinar daɗinta. Tuni ta ajiye jin kai ta soma sambatun daɗi. Ash, baby, gindi daɗi. Wayyo, na baka duniyata da komai na. Kar ka cire min abin tsokalo daɗi na. Kai ta barinta a jikina. Ina ji na a gajimare ne mai daɗi. Shh, daɗi gentle soldier. Daɗi wayyo ash. Jijjiga jikinsa ya soma yi, sai dai bakinsa murus don shi bai ma san yadda ake wa mace kukan daɗin cin gindi ba. Barantana sambatu. Yana jin zai kama niyyarsa kurum sai ya yi maza ya zare gindinsa ya saita ta saman ƙirjinta. Yana tsalle yana cafkala mata ruwan daɗin akan saman nononta. Yana gargara ta tsakon tsakanin nonon. Da sauri ta cafka ta nutsa baki tare da buɗe dukkan maƙogwaronta. Sauran semen ɗin yana ta tsartuwa har zuwa maƙoshinta tana haɗiyewa cike da shauƙi. Dan tara maniyyin ta yi a bakinta sannan ta kalle shi tana cewa, "Baby, na kasa gane me yafi daɗi tsakanin a cikin dina da kuma irin shan wannan ruwan mai zaƙi da ɗanɗanon daɗi. Yauƙinsa na neman gusar min da lissafi na in manta matsayina." Lumshe ido ta yi ta daɗa nutsa gindin cikin bakinta. Tsinkar kansa ya da son ya caccaka bakinta da gindinsa. Gani yake yi kamar bai fita a cikin bagina ba. Don haka a take ya fara motsa bakinsa. Ganin hakan ya sa ta riƙe buran da kyau. Ta zura harshenta tana kewaye daidai saman kaciyar tana karkaɗa harshenta a kai, kamar tana masa waiwayi. A hankali ta tafi saman tsinin tsokar, inda yake da ɗan laushi, ta fara saka saman harshenta a cikin tsagon tana cirowa. Tuni jikinsa ya fara makyarkyata. Tana ganin hakan da sauri ta luma duka bakinta ta fara tsotso daga sama zuwa ƙasa tamkar yana gwatso a cikin duri. Daɗi ya ji ta ko'ina ya rufe sa. A take shiga nishi yana mata ambaliyar madara. Haɗiye wasu take yi, wasu kuma suna sirtata ta gefen bakinta. Yana gangara. Gaba ɗaya sun gama fita a hayyacinsu. Ita kan jinta take a sama. Tana ji kamar idan ta bar Mubarak ya subuce mata to fa ta yi asara. Banda ra'ayin Hausa Fulani ɗan Najeriya a matsayina na Sudanese, amma dole in aure ka don daɗinka. 'Cause ban taɓa haɗuwa da namiji irin ka ba. Da haiba da iya cin mace irin ka. Na san kana sona, haka ne ma zan koya ma kaina son ka. Domin samun zaman lafiya. Zancen zucin da Janan take yi kenan. Bayan ta kafe Mubarak da gwalagwalan idanuwanta da suke shashshanye na tsabagen fitsara da rashin ta ido. Shi kam yana jin maniyyinsa ya gama tsartuwa kuma ta shanye ruwan. A take ya zare hajiyarsa ya maida wando. Ya koma ya yi kwanciyarsa tare da maida numfashi na ɗan wani lokaci. Ganin hakan ya sa ta matsowa kusa da shi ta rungume shi. Aiko cike da madara ya janye jikinsa ya faɗa toilet. Kwafa ta yi kafin ta ja filo ta rungume.
Hijabin sallata na zurmuka da slippers ɗin ɗaki. Na gangaro ƙasa na leƙa ta hanyar BQ. Ba kowa a farfajiyar gidan, sai tsuntsaye da ke ta shawagi a ƙarƙashin gyararrun fulawan da ke cikin gidan. Da a ƙasa suke sun haske su. Bayan an yi decoration ɗin fulawar da sunana da na mijina. Hakan ko ya faru ne tun wajen shuka su. Aka shuka su da haruffan sunayenmu. Kallon wata ɓangaren guda na yi, na hango tsuntsayen Karina cikin kejinsu guda biyu daga can samanmu da suke hasko gaban gidan. Murmushi na yi kurum, ina jin son mijina na ƙaruwa a raina. Mijina abin alfaharina.
Mai mun komai don farin ciki na. Ka bani soyayyarka, wannan shine abu mafi soyuwa a gare ni. Bayan nan ka kawar min da kishin kewarka ta hanyar B47. Muna tare a waya. Sannan ka sa min furannin da za su ringa tuna min da sunana da sunanka. A ƙarshe kuma ka ƙawata min gidana duk abin da ka san ina son shi. Na gode mijina. Allah ya bani ikon faranta maka a ko da yaushe. Wasu hawaye ne da ban san ko na menene ba suka shiga zubo min a idanuwa wanda ban shirya zuwansu ba. Dole in tuna baya. Sabrina baiwar Allah, lallai na karɓi wannan suna. Motsin da na ji ana yi a bayana ne ya sa na saurin share hawayena. Jalila mai aiki na ce tafe. Barka da fitowa, anti. Yauwa Jalila, shirya maza ki wa Ado direba magana zai aike ku kasuwa. To anti, ina kwana? Lafiya ƙalau, ya su baba? Sun ce a gaishe ki. Yauwa to ina amsawa. Har ta juya za ta wuce na ce, "Af Jalila, in za ki wuce gida ki tuna min in baki saƙo ki kai ma baban naki." To anti. Jalila yarinya ce da ba za ta wuce shekaru 16 ba. Aikin mamarta take zuwa yi a maƙwabcinta. Wanke ne da 'yan share-share, sauran ayyukan da masu yin su. Shi ya sa abin ya zo mata da sauƙi. Haurawa sama ta na yi tare da dialing wayar mijina. "Hello amaryata," ya faɗa cikin muryar mai bacci. "Ango na, barci ya zo ne? Shi kenan, asuba ta gari. Bari in hau layi in ga hoton cutie soja na." Murmushi ya yi kurum, akwai wauta Sabrina. Honey baka kashe ba, gani nan ina ta maka tausa, kai kuma ka lumshe ido, har ma na ja maka bargo. Bye, na faɗa tare da kashe wayar. Juyi yayi ya ja filo ya rungume sa ƙamƙama da ƙirjinsa, yana yin tamkar ni ce ya rungume. A haka barci ɓarawo ya zo ya suro shi cike da tunanina. To masu sauraro, ni dai ban tursasa ki karanta littafi na ba. Idan kuma kin karanta ko me kika gani, to is your own. Tuni na tada hankalin gidan da aiki, ni ne yi wannan yi wancan. Duk da bani da son jiki, ban son datti, ko ta ina ƙyalƙyal yake, amma still na sa housemate ɗina suka ƙara ƙyalƙyale ko ina. Kafin na ba da list ɗin abubuwan da zan buƙata na girki, daga nan na yo wanka cikin shirin tafiya salon. Yanda ina dawowa sai a yi min lalle, don na san dawowarsa sai ɗagowar hantsin gobe. Hijabi na mai kamar riga na saka akan English wear ɗina na riga da skirt dogo har ƙasa. Na suri key ɗin motata, sai wayoyina guda uku. Daga haka na gangaro babban falon da ke cikin gidan. Na fara ƙwalla ma Jalila kira ta zo ta raka ni. Da gudu ta sheƙo, hannunta riƙe da hijabinta da bata samu damar sakawa ba. "Ga ni anti." "Okay, saka hijabinki mu je ki raka ni." "To anti, amma kuma," sai dai ta yi shiru. "Amma me?" "Anti, dama ba kin ce za mu je da Ado kasuwa ba?" "Oh come on, kin ji mu je mana, na manta. Kawai ina jin nishaɗin fita da mota ni ɗaya ne. And ba na so in fita ba tare da 'yan rakiya ba." Jinjina mata kai kurum ta yi. Kafin ta zura hijabin muka yi hanyar compound. Tun daga ƙofa na ga bala'i. Kut! Sojoji ne masu jajayen idanuwa, riƙe da manya-manyan bindigu. Cikin rashin damuwa suka dinga raɓar mu. Bayan kowanne ya sunkuyar da kanshi ƙasa alamun girmamawa. Parking lot na nufa, sai da na shiga wajen direba na saka bel kafin na karɓi ƙaramar wayata keypad a hannun Jalila. Dialing numban sa na shiga yi, sai dai har ta yanke bai ɗauka ba. Hakan ya tabbatar min still yana barci, ya bar ta a silent. Dama na so ne in sanar da shi zan fita. Da hakan na tada motar muka bar compound ɗin. Tafiya muka yi mai ɗan tsayi kafin mu isa gurin salon ɗin. Ba mu ɗebi lokaci mai tsayi ba aka gama min gyaran gashi. A lokacin agogon hannuna na bugawa ƙarfe 1. Sallamar su ne kafin muka shiga mota muka bar wajen. Turƙa shi abin asha. A daidai gurin junction ɗin da zai ɗauke mu zuwa hanyar asibitin Maitama. Ina cikin tuƙi na ji hancin mota na ya tokar wani abu da ban tantance ko menene ba. Jan birki na ko na tsaya. Da sauri Jalila ta sa hannu ta runtse kunne. Na ɓallo ƙofa kenan, ita ma ta ɓallo ƙofa za ta fita. "A'a Jalila, kar ki fito, bara in duba." Da azama na fita, sai dai garam na ji an dantse min hannuna da wani abu kamar ankwa. Kafin in yi magana, an nane min bakina da wani abu kamar salatif mai ƙarfi yellow.
A haka suka hankaɗa ni bayan motarsu, suka sa ni can ciki, suka nufi hanya. Kamar zararriya haka Jalila ta fito hannu a ka, tana ta ƙwala ihu. "Ku taimaka min, ku taimaka min, sun sace min antina." Salati duk wanda ya zo wajen yake yi. Numfashi na tuni ya fara barazanar ɗaukewa. Dama na san ina da matsalar rashin son zafi. A take numfashi na ya shiga seizing, ina cizge-cizge. A take a nan na sume, ban kuma farkawa ba sai a wani gida mara ɗakuna, face kewayayyen katangar waya mai tsayin gaske, wanda na waje na iya ganin na ciki, haka ma na cikin. Tashi zaune na yi a kan dandamalin dutsen kusa da ni, sannan na fara jujjuya idanuwana don in san inda nake. Gyaran murya na ji a bayana, da sauri na waiga. Mutum na gani cikin baƙaƙen kaya ya naɗe fuskarsa da hirami, ya ƙara da face mask. Akan wata kujera tana ta jujjuya shi, hannunsa watsa akan kujeran. Zuru da ido na ina ta bin sa da kallo domin na tantance ko wane ne daga ganinsa. Amma ina, ƙafarsa sanye suke cikin ɗima-ɗiman boot ɗin takalmi kamar na sojoji. Ga hannunsa sanye cikin hand glove irin na su walda masu ƙarfin gaske na roba. Zaro ido ne kafin in miƙe cike da tsiwa, na motsa ɗan mitsilin pink ɗin bakina. "Waye kai? Kuma me kake so a wajena?" Da alamun murmushi a idanuwansa, ya miƙe ya fara takowa inda nake tare da kokawan cire face mask ɗin fuskata. Jalila kan mutanen gari ne suka ɗauke ta ofishin 'yan sanda mafi kusa. A nan ta shaida musu duk abin da ke faruwa. Daga nan aka turo da ita gida. Ai kafin ta isa har labari ya kai wa Mubarak da baya ƙasar. Don tuni labarin sace Sabrin ya gama fantsama lungu da saƙo na ƙasar nan. A kuma halin yanzu sojan ya kamo hanyar dawowa tare da ba da umarnin a tsare duk wani mai numfashi da ya kwana ya tashi a cikin gidan nan, ciki kuwa har da Jalila. Ɗaye face mask ɗin fuskarsa ya yi. A take kyakkyawar fuskarsa na zallar bafulat ya bayyana a idanuwana, da murmushi fal fuskarsa. Rintse ido na kuma buɗewa. "Abbas!" Ɗage min giran sama ya yi. A take na fashe da kuka. "Abbas, me na yi maka? Abbas, me yasa ka shiga rayuwata?" Kin ji matsalata da ke kuka. With na daɗe ina muradin gani. Kuma kullum ina neman da zai sa in motsi. Kuma kullum ina neman abin da zai sa na yi motsi da wannan zazzakar pink ɗin bakin naki. Yana kaiwa aya, ya sa hannunsa ya lakuce leɓɓan bakina. Ya kai hannunsa bakinsa ya manna a kai alamar kiss. Yana lumshe ido tare da jan numfashi sama. Tsaki mai ƙarfi na ja kafin na tara yawun bakina na tsirtar da shi a gefe. Allah ya isa na Abbas, wuta balbal. Kuma ina baka shawara kai gaggawar sakina kafin sojan mijina ya iso ƙasar nan. Dan in ka bari kuka haɗu to taka ka sani ta ƙare. Bala'i a take na ga ya rumtse idanuwansa ya buɗe ya watsu a kaina. Jikinsa na ɓari cikin zafin nama ya kafce ni da mari. Wani gigitaccen ƙara na saki, a take fitsari ya shiga zarara. Ba zafin marin ne ya bani tsoro ba, a'a, jajayen idanuwansa ne da na yi arba da su. Komawa da baya da baya ya je kan kujerarsa ta farko ya zauna. Ya sa yatsunsa guda biyu yana ƙwanƙwashin kujerar. Kafin can ya ɗago ya kalle.